Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji, babi na 10. Ya ɗan yi galala yana kallon ta cikin murmushi, sannan ya tausasa harshe ya ce, "A'a, arziƙin na kwaso, ba ni hanya na wuce, amma ke ma ki saki ransa." Ta yarfa hannu ta wuce kujera ta zauna, tana tsaki. Ya ƙara rage nisan da ke tsakaninsu, idanuwansa a kanta. Sai huci take kamar wacce ya kashe wa ɗan fari. Ya ɗora ƙafa kan tebul yana ci gaba da ƙare mata kallo, sannan cikin muryar zolaya ya ce, "Sannu." Ta kaɗa ido ta kawar da kai, ya kuma zunguro ta da sassauƙar murya, "Ki daina fushi Fatima, sam ba ya yi miki kyau wallahi. Ina ganin kamar ba ki saba ba." Nan da nan ta ƙara cika ta ce, "Ai na ga waɗanda fushin ke yi wa kyau, waɗanda babu tantama ka dace da su sun dace da kai. Idan kana nan ka musguna min, idan ba ka nan ka turo min wakilai. Sai dai na yi mamaki da ba ka haɗa wannan kwangilar da su ba, ko kuwa ƙyashin ba su nasu kason kake? Na ga suna yi min gorin asarar daren farko, alhalin daman can na gaibu ne." Ya ji kamar ta daɓa wa zuciyarsa adda. Wato rashin mutunci su Sa'adiyya suka zo suka yi mata? Ya ji ciwon abin fiye da duk wani ɓacin rai da ya riske shi a 'yan watannin da suka shuɗe. Sai dai juriyarsa ta hana wa fuskarsa bayyanawa, amma muryarsa a sanyaye ya amsa, "Ni ban turo kowa ba, duk kuma abin da wani ya yi ra'ayin kansa ne ba nawa ba. In kuma kishi ne ya sa ki faɗar hakan to ki tuna, babu wani dalili da zai sa ki yi kishin matana." Sanyin muryarsa ya sa ta ɗan dube shi a tsanake, sannan ta kawar da kai, ba tare da ta tsira da wani abu a cikin kallon nasa ba. "Ba na buƙatar ka yarda da ni, don haka ba zan yi ƙoƙarin goge duk wani fenti da zuciyarka ta ƙagi goga min ba. Amma kishin matanka Allah ya tsare ni, sai dai abin da nake musu ya fi kishi. Domin kuwa ba na ƙaunar su, na kuma raina musu wayo fiye da yacce kuka raina nawa kai da su." Ya ƙara tausasa murya ya ce, "Yanzu don Allah me ya kawo wannan maganar? Ko don kawai na yi raddi ki ce na yi miki rashin arziki?" A kufale ta amsa, "Idan ma za ka yi rashin arziƙin ai na shirya masa. Kai ban ƙi ba fa a ce a yau na bar gidan nan, domin duhunsa ya fara munana a idona." Ba tare da wata shakka ba ya ce, "Ga shi kuma kin yi masa shiga sojan Badakkare." Ta yunƙuro a birkice ta ce, "Me kake nufi da hakan?" Da ƙarfin gwiwa ya share tambayar tata, cikin ƙara kyautata murya ya ce, "Yaya kaɗaici? Na damu da yawa da kaɗaicin da nake hasashen kin wuni cikinsa, sai komai ya gundure ni a ofis na matsu na zama abokin ɗauke kewa a gare ki. Ko da hakan na nufin ba zan miki abin burgewa ba." Ta yi sukuti ƙirjinta na bugawa, tun kafin ta shirya ta ƙalubalance shi. "Wannan dogon zancen naka yana buƙatar tambihi a nawa lissafin. In hali fito fili ka wanye mun, domin in ɗorar da na fahimce ka." Ya girgiza kai cikin dariya. "Duk abin da zan furta a matsayin tambihi ba zai canza da wanda kika buƙaci na fassara miki ba, don ni ne ɗin dai ba canza ni aka yi ba." Da ta rasa abin ce masa kawai sai ta nuna masa ƙofa ta ce, "Idan ka gama abin da ya kawo ka, ka fita. Allah ya tashe mu lafiya." Ya ɗan jima yana nazari sannan ya murza yatsu ya juya ya fice yana cewa, "Ga abincinki nan." Dare da wuni suka dinga ɗauki ɗai-ɗai har suka samar da lissafin da za a kira kwanaki 7 na kwanan Fatima a gidan Abdullahi. Sai dai yacce al'amura ke faruwa a gidan sun zarce a ƙiyasta su, musamman a ma'auni irin na zuciya, zuciyar ma irin ta Fatima da Abdullahi, waɗanda dukkansu abubuwa masu girma ke yi wa ƙudurinsu barazana. Fatima dai tana yi wa nata kallon sauƙi, domin gab take da cimma buri idan Mai Duka ya raya ta sati ɗaya a gaba. Kawu dai ba zai dafa ta ba kuma ba zai la'ance ta ba, idan mai afkuwa ta riga ta afku. Matsalarta ɗaya shi ne canjin da aka samu tare da Abdullahi, daga wani ƙungurmin maƙiyi zuwa wani mai sadaukar da komai a kanta, ko da kuwa bakin tsanyarsa bai mutu ba. Abdullahi ba ya yi wa nasa ƙudurin kallon matsala, wacce za ta daɗa jarumi da ƙasa, amma a zahirance, jarumtar tasa ce kawai ta ƙagi hakan, domin shi kaɗai ne tilinsa ba shi da mai goyon baya, kuma yana yunƙurin ne a inda ba a san yana yi ba, hasali ma ba a damu da yunƙurin nasa ba. Sannan a gefe, ga masu sa ido da sana'ar ƙorafi da haƙƙinsu ko babu. Cikin sati ɗayan nan da za a kira Abdullahi gwauro, to zai iya amsawa, domin kowacce ta zare wuƙarta a kansa. Don me? Kwanakin Fatima 3 wanda shari'a ta ba ta a matsayinta na bazawara, Ba su sauya da kwana ɗayan da ya karanta ba. Ba ta cas ba ta as, sai dai Abdullahi ya shigo mata da abinci daga waje ba na kuɗi kaɗan ba, banda kayayyakin kwaɗayi iri-iri. Hatta ruwan sha ba ya ma dosarta da fiya-wota, sai dai na roba, kuma ko baƙi ta yi abin da za su ci kenan. Ranar da Sa'adiya ta karɓi girki washegari da safe, ta jangwalo masa fitina. Yana shirin fita aiki ya fita siyo wa Fatima karin kumallo, bayan ya hantse kenan da girkin Sa'adiya, ya dawo da abincin ya kai wa Fatima ɗakinta. Suka yi ɗan faɗan nasu da ya zame musu jiki, ya nufi ɗakinsa, ya ƙara kimtsawa. Sai jin hayaniyar Sa'adiya ya kuma a ɓangaren Fatima. Haba da sauri ya fito, sai ya ga Fatima tsaye a barandar ƙofar ɗakinta sanye da hijab, ga kuma Sa'adiya riƙe da zarmemiyar tsintsiya tana hayaniya. Ya tsaya daga tasa barandar yana riƙe da jakar laptop ɗinsa, fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Me ya faru?" Zuciya a kulle Sa'adiya ta hau koro masa jawabi. Wai ita wannan ba aure ta zo gidan nan ba ne? Ni ban ga wani abu ɗaya da take ko ake mata wanda zai sanya a kira ta matar aure ba. Bai ko motsa ba ya tari numfashinta a dake. Oh, wannan tambayar kika kira ta ki yi mata kenan? Cikin nufin tura haushi Sa'adiya ta ce, Allah ya tsare, kai ma da kake kwanan kallon ƙwallon ƙafa a honey days ɗinta ba ka ga asarar ɓata bakinka ka yi mata wannan tambayar ba bare ni. Maganar sharar tsakar gidan nan nake mata. Ka san Nura ya je ƙauye, kwana ɗai-ɗai muke ni da Hindatu, ita kuma na ga kamar cin abinci kawai ta zo yi, mu ba bayinta ba ne, sai ta shigo a yi da ita. Ya dinga nazarin Sa'adiya, idanuwansa da fuskarsa na bayyana tarin ɓacin rai da suka riska. Ya yi gyaran murya ya ce, "Yau ne za ta fara sharar?" Cikin gadara ta gyaɗa kai, shi kuma ya ajiye jakarsa ya nufo ta yana miƙa hannu, "Ba ni tsintsiyar, duk ranar tata sharar a dinga tuna min ina sharewa." Ta ƙanƙame tsintsiyar tana kallon sa da yanayin takaici ta ce, "Abin da ya kamata ka ce min kenan?" Ya tsuke ido ya ce mata, "Dama mun yi ajandar faɗan kamata tsakanina da ke." Ta yi sororo, kunya ma ta rufe ta, saboda ta san halin Abdullahi, babu ruwansa sai ya tsinka ta gaban Fatima da ta rungume hannu ta zuba masa ido. Sa'adiya ta yi dira-dira ta ce, "Ka gani ba na son baƙar magana." Nan ma ya tsare ta da ido ya ce, "Amma kika nema?" Kamar za ta saki kuka ta ce, "To bayanta za ka bi kenan." Ya kaɗa kafaɗa alamar ko-in-kula ya ce, "Ke ce za ki faɗa, tunda wataƙila kin yi zaton naki bayan zan bi, sai kuma aka samu akasin haka. Ba ni tsintsiyar na ce." Ta miƙa masa tana shirin barin wajen ta ce, "Lallai aikin shara ya dawo hannunka, don kuwa ni ma ba zan ƙara saka tsintsiya a tsakar gidan nan ba, kullum ka dinga sharewa." Tana direwa ya amsa, "Ashe, ga shi kuma ke ba cin abinci kawai kika zo yi a gidan ba, wanne za ki zaɓa kenan? Idan kin zaɓa sai ki faɗa min alabashi yau na yi kwanan kallon ƙwallo da safe na share miki gida." Takaici ya lulluɓe Sa'adiya, ta ma rasa da kalmar da za ta amsa, kawai sai ta wuce ta bar shi tana jin sa ya sauƙaƙa murya ya ce wa Fatima, "Yi haƙuri don Allah shiga ciki." Ya naɗe riga ya share gidan tas, inda ya tsallake barandar Sa'adiya da Hindatu, ya share ta Fatima sannan ya wanke hannu ya fice abinsa. Kwana 2 da suka biyo baya bai share gida ba, amma yana ware barandar Fatima ya share, ba tare da ya damu da manya da ƙananan ƙalubalen da yake fuskanta daga Sa'adiya ba, kai har ma da Hindatu, da a yanzu ta fara ganin kamar makancewarsa ta yi yawa, duk kuwa da iyakarsa kenan da dare raba makwanci suke, kai sai abin ma ya bar tsakar gida. Kwananta 5 ya lura komai ya yi ƙura a falon Fatima, sam bai zarge ta da ƙazanta ba, don ya san ba ta saba ba, abin da ta sani kawai ta wanke 10 ta tsoma biyar. Don haka ranar Lahadi da safe da ya je gaishe ta sai da ya tabbatar ya goge komai tsaf, sannan ya yi mata kyakkyawar shara, tana zaune tana kallon sa, sannan ya fice. Wannan ɗabi'ar tasa ta son bauta mata ba tare da neman raddi ba, wani lokacin ma yana yin suna faɗa, ta taimaka ƙwarai wajen zaɓa tare fiye da rabin tsatsarsa a zuciyar Fatima. Ta fara buɗe ido ta kalli kalarsa, kyakkyawan matashi mai aƙida wanda ba ya taɓa sakaci ko sarayar da haƙƙi, ko damarsa ko a wajen da yake da kason ƙasƙantar da kai, sai faɗan da suke yawan yi ya fara burge ta, ta kuma fara nazartarsa a matsayin na sabo kawai, ba wanda ake yi a doron ƙiyayyar da ta ratsa zuciya ba, shi ya sa hankalinta ya kwanta, kamar tsumma a randa.
Koyaushe suka yi waya da Alhaji takan tabbatar masa ai Abdullahi na aiki mai kyau, ya ɗauke ta kamar 'yar uwarsa. Matsalarta ɗaya su Sa'adiya, wanda motsi kaɗan sai ta kwashi damin habaici da dalili ko babu. Wannan ya ƙara mata tsanarsu musamman Sa'adiya, wacce ta lura kamar numfashinta ma neman masifa da gori ne. Daɗinta ɗaya idan Abdullahi na kusa, wanda kan a yi rigimar ya yafa ko da kuwa gorin zai faɗa kansa. Ranar Lahadi girki ya zagayo kanta, a ranar ne kuma sam ba ta ji ɗuriyar Abdullahi ba, tun da ya mata gyaran falo ya fice bai shigo mata bankwana ba dare duk da ta ji shigowarsa gidan. Ga mamakinta sai ta ji ciwon hakan, ko saboda gorin Sa'adiya, to mai gorin rashin kwanansu a ɗakin juna, ina kuma ga ya ɗauke mata ƙafa kwata-kwata. Da safe da ya shigo kawo mata karin kumallo bai gabatar mata uzuri ba, ita ma ba ta nema ba, duk da ba ta so hakan ba. Saboda neman tsira da mutunci a idon Sa'adiya a ragowar kwanakinta a gidan. Daga wannan rana kuma sai hakan ya zame masa ɗabi'a, illa da yamma idan ya dawo yakan shigo ya kawo mata abinci, kusan kamar a kan ƙaya, sai ya fita. Ko faɗan ma ba ya saurarar ta su yi. Kwana 12 girki ya kuma waiwayarta, tana ta ɗokin dawowar Abdullahi, saboda wunin da ta yi da yunwa, saboda ta yi baƙin ƙawayenta. A ranar kuma ba ta da sha'awar wani abu da ya danganci gwangwani. Ƙarfe 5 ta ji shigowar Abdullahi gidan, amma har 6 bai waiwaye ta ba. Cikin ƙuncin kanta ta jona ruwa a ketil don ta sha ti. Tana tsaye tana jiran tafasar ruwan ne Abdullahi ya cin mata a kicin ɗin, cikin ƙananan kaya da ƙamshin turare. Tana ganinsa ta ɓata fuska, ko sallamarsa a ciki ta amsa, bai damu ba ya ɗora, "Me kike yi?" Ta share shi. Cikin zolaya ya ce, "Yauwa abinci za ki yi mana?" Kawai sai ta kashe butar ta zare kebul ta nemi ficewa daga kicin ɗin. Shi kuma ya babbake ƙofar yana ƙoƙarin su haɗa ido. "To meye na fushin don Allah? Ni ban ga laifin da na yi ba," ya faɗa da murya mai ƙarancin sauti, wadda kuma ana yin ta ne masoyin da aka kaɗaice. "Wata alfarma na zo nema." Ya kuma faɗa yana ƙara ƙasƙantar da murya. Ta yi baya rungume da hannu tana kallon sa, duk ta takura, kasancewarsa ba ta sanye da hijabi, don tun shigowarta gidan bai taɓa katarin ganinta haka ba, hasali ma kanta ko kallabi babu, sai kwantaccen baƙin gashinta da ya maƙale da ribon. Shirunta ya ba shi damar karanto alfarmar. "Don girman Allah ki zo mu je Gadon Ƙaya ki gaida su Hajiya, ba ki ji faɗan da Malam ya yi min ba yau a kan hakan, har yana ganin ko don babu ranar mahaifiyata ne shi ya sa kika ƙi gaida 'yan uwa." Har yau ta kasa ɗauke ido a kansa. Fuskarta ba ta bayyana rashin kunya ba, illa ta bayyana damuwa kamar a raunane ta ce, "Wace irin rigima ce wannan Abdul? Bisa wacce fuska za ka kwaso min fita da kai?" Ya kawar da kai ya marairaice mata, "Ki yi haƙuri, kin san sha'anin iyaye, sai ka kasance mai taka-tsantsan a cikin lamarinsu don ka samu ku rabu lafiya. Kuma ya kamata mu yi wa Malam uzuri, tunda bai san meye akwai a tsakaninmu ba. To ban da abinki ma, waye zai yarda mun fita taron? Don Alhaji ne sai kar ki sanar da shi a waya, alal aƙalla dai ai ba ki taimaka na ma mahaifina ba, don ban taɓa yi miki irin abin da ya yi min wannan sakayyar ba." Ta ɗan yi raurau da ido, amma sai ta haɗa ta motsa lips, ta ce, "Ban hanya na wuce." Ya ba ta hanyar ta wuce. Sai da ta jima a falo sannan ya bi ta jiki a sanyaye. Ku yi fa haƙuri, wallahi rubutun nan sai a hankali, ni wani ma gurin ban ganewa, amma dai haka nan dai nake ɗan gwagwaɗa muku. Ya same ta sanye da hijabi ta rabka tagumi. Ya ƙara ƙanƙan da murya ya ce, "Ki daure mu je Fadimatu." Ta janye tagumin ta ce, "Zan je, amma kai ma ka yi ƙoƙari salin alin jibi ka sallame ni na bar gidan nan." A taƙaice ya ce, "To." Sannan ya dubi agogo ya dube ta. "Tea za ki sha? Bari na haɗa miki ki sha, sai in yi wanka ki shirya da kyau. Don Allah ki binne matsalar mu a zuci, kar ki bari ko kaɗan a san babu jituwa a tsakaninmu kin ji? In kin yi hakan ma kin gama biya na." Cikin mintuna kaɗan ya haɗa mata tea ɗin tun a kicin ya haɗa komai, ya zo mata falon da shi a kofi da cakulet guda biyu, ya ajiye a coffee table, ya janyo mata har gabanta, ya yi mata kyautar murmushi, sannan ya juya yana cewa, "Idan na dawo sallar isha'i sai mu tafi." Kai tsaye masallacin ya wuce.
Har bayan isha'i. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.